כבוד אדוני ממקומו, ובדבר קודש הכתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה, ברוך אתה אדוני.
An bayyana ziyarar da Firaministan na ƙasar, ma'ana ziyarar da babban minista Itamar Ben Gvir na ƙasar Isra'ila ya kai yankin Al-Aqsa a matsayin wani abu da ya hargitsa yanayin zaman lafiya na ɓangaren masallacin na Al-Aqsa. A cikin ziyarar tasa, Ben Gvir ya ayyana yin kira da ƙungiyar Hamas akan Firaministan ƙasar Netanyahu akan ya gama da ƙungiyar Hamas baki ɗaya. Ziyarar shugaban ta zo a lokacin da ministocin ƙasar masu tsatsauran ra'ayi ke yin kira akan cewa a matsa da kai hare-hare a lokacin da ake gudanar da bukukuwan na Sukkot, inda suka bayyana cewa a fara da hare-hare zuwa yankunan masallacin, babban masallacin mai alfarma wanda musulmai ke ɗauka a matsayin babban guri idan ka ɗauke Makka da kuma Madina. A cikin bidiyon wanda ya nuna firaministan yana tafiya yayin da dakarun rundunar 'yan sandan ƙasar ta Shin Bet ke take masa baya riƙe da makamai, ya janyo matuƙar cece-kuce, inda bayan ministan ya gama gudanar da ibadarsa ya kuma fara yin kiraye-kiraye akan cewa firaministan na ƙasar Isra'ila kada ya sassauta wa ƙungiyar ta Hamas, ya gama da su baki ɗaya domin kuɓutar da dukkanin fursunonin ƙasar ta Isra'ila da ke riƙe a hannun mayaƙan ƙungiyar. Yayin da yake gabatar da addu'o'i bayan ibadar, ministan ya bayyana cewa na yi addu'a game da ƙasarmu, game da hallakar ƙungiyar mayaƙan Hamas da kuma dawo da fursunonin da suke garkuwa da su zuwa ga iyalansu. Wannan ziyara tasa ta jawo cece-kuce tare da martani da ƙungiyoyin Falasɗinawa na cikin gida da kuma ƙungiyar Hamas a karan kanta, inda ta bayyana cewa wannan ziyara tana ƙara tada hatsaniya ne gurin ɓangaren addini da kuma yunƙurin lalata yarjejeniyar da ake son cimmawa ta tsagaita wuta a ƙasar Masar, yayin da a nan gida kuma ƙungiyoyin Isra'ila na ci gaba da ƙara tsananta alaƙa, ma'ana na ƙara tsamin alaƙa gurin kai irin waɗannan hare-hare wanda aka ayyana su na addini. An ayyana wannan ziyara ta Ben Gvir tamkar tana nuni da cewa ƙasar Isra'ila na adawa da shirin zaman lafiyan da ake yunƙurin cimmawa, a ɓangare guda kuma tana yunƙurin tada wani sabon rikici wanda zai shafi ɓangaren addini kai tsaye. Haka kuma ƙasar Turkiyya da kuma Jordan sun soki al'amarin, inda suka fito suka bayyana cewa ƙasar Isra'ila na ƙara dagula al'amura wurin gabatar da rashin tsarki, ma'ana gurin yaɗa rashin tsarki a gurare masu tsarki na ibadar al'ummar musulmi wanda suke cike da kariya akan yarjejeniyar ƙasa da ƙasa. Wurin Al-Aqsa wuri ne mai matuƙar tarihi a tarihin musulunci, kuma Yahudawa suna kiran gurin da Temple Mount. Wurin ya kasance guri mai tsarki wanda dukkanin musulman duniya suke ɗauka a matsayin guri tsarkakakke idan ka cire Makka da kuma Madina. Ziyarar ministan Ben Gvir a shekarar 2023 ya tayar da matuƙar rikici wanda aka ayyana cewa shine dalilin ɓarkewar yaƙin October 7, wanda har zuwa yanzu yake cin rayukan Falasɗinawa tare da wani adadi daga sojojin ƙasar ta Isra'ila.